A kullum a rayuwa ka ji tsoron takura abin da Allah ya halitta, ko da dabba ne. Ka ji tsoron kai mutum ƙarshe a takura. Kar ka zaci zai aiki da reasoning, da tunanin dacewa da rashin dacewa. Mutanen Falasɗin waɗanda Sheikh Hadir Maraya ya ba mu dogon tarihinsu, idan ba oppressed ba ne, to kalmar oppressed ba ta da ma'ana. Idan ba mutane ne wato waɗanda aka takura aka kai ƙarshen bango a takura ba, to takurawa da kaiwa al'umma ƙarshe cikin takurawa ba ta da ma'ana. Ba wata al'umma a sani na a duniyar ɗan adam ta yau wacce ake wa irin wannan takurar da aka yi wa Falastinawa, ake wa wannan cin zalunci da canza ƙa'idojin ma'anonin kalmomi, wanda gwamnatocin da suke da'awan sun ginu akan duk abin da suke da'awan sun ginu da shi, a rana ɗaya suka rusa duk abin da suka ginu a kai, duk gaskiyan da amanan da bin menene tausayi da kyautatawa da menene kiyam na insaniya da ake da'awa ana ɗagawa, da Amerika a ƙaryarta take da'awan ɗagawa, da Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙaryarta take da'awan ɗagawa, gaba ɗaya ta juya musu baya akan ƙadiyyar Falasɗin. Gaba ɗaya sun zama gaskiyan ya zama shine ƙarya, ƙaryar ta zama shi ita ce gaskiya, adalci ya zama shine zalunci, zalunci ya zama shine adalci, kyautatawa ya zama shine cutarwa, cutarwa ya zama shine kyautatawa. Kada ka zaci ɗan adam ɗin da ake wa wannan kuma har yanzu ya ci gaba da aiki da ƙwaƙwalwa da tunani da ya kamata. Ana amfani da ƙwaƙwalwa da ya kamata idan ana cikin yanayi na natsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi turar Amerika da Turawa ya kai bango, kuma ba wata mujamala da ta rage zame musu su ƙyale mu, ba wani kyautatawa. Ni matsalan ma a marhalar Makka da Madina, ina ganin muna buƙatar mu kalli abin kallo wani kuma daban, domin wannan abin da shi suke amfani suke yakan mu, cewa wannan sanyin da muke yi kar su yadda su bari mu sami dama, don in muka sami dama danne su za mu yi, don muna sanyi ne saboda muna da rauni. To mu nuna musu musulunci ya yi umarni da kyautatawa Bayahudi. Ayoyi ne a suratul Nisa'i wajen 10. Alam tara ila allazina yas'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, zuwa wajen aya 10 suna maganan nema wa Bayahude haƙƙi a hannun musulmai, kare haƙƙin Bayahude a hannun musulmai. A marhalar Madina din musulunci yana ƙarshen ƙarfinsa, ko ba haka ba? Musulunci yake koya ma mutane yaya addinin musulunci ke karewa Bayahude. Allah ne yake saukar da Qur'ani da ayoyi 14 ko 13 a jere, yana karewa Bayahude haƙƙi daga musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda wannan shine musulunci, sawa'un a Makka ko a Madina, adalcin da baya lura da ya nake da wanda zan yi wa adalci, adalcin gaskiya, adalcin da za a yi wa maƙiyi. Ya ayyuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu wa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wannan shine musulunci, ko a Makka ne ko a Madina ne. Musulunci adalci ne, musulunci tausayi ne, musulunci rahama ne ga duk abin da Allah ya halitta. Wallahi komai ƙarfinmu ba za mu yaƙi Yahudawa don suna Yahudawa ba, sai dai mu ƙwace musu haƙƙi. Komai ƙarfinmu ba za mu cutar da Bayahude ba, sai dai mu nema masa haƙƙinsa idan musulmi ya cutar da shi. Amma za mu yaƙi azzalumi kowane ne shi, za mu yaƙi, kuma komin rauninmu ba za mu daina faɗin dole sai mun yaƙi azzalumi ba, ko da idan mun faɗi zai zama annafasul akhir, aƙalla mun mutu mutuwa karimiya.
Mun mutu mutuwa sharifiya, aƙalla mun mutu akan gaskiyanmu, ba za mu daina faɗin gaskiya ita ce gaskiya ba. Lallai Hamas suna da kurakurai da yawa, saboda dama ba ma'asumai ba ne, dama ijtihadi ne na ɗan adam, amma kullum mu riƙa kallon su da irin dogon tarihin da Sheikh Hadir Maraya ya bamu da daqa'iq na tafasil ɗinsu da irin zaluncin. Yanzu Camp David ɗin da Anwar Sadat ya yi ba yayin ba, sai ya haifar da mene? Sai aka ƙyale mutane? Ai ba su ƙyale ba. Saboda haka waɗannan mutanen, a gaskiyar magana, ni abin da zan gaya mana, na goyi baya 100% daga dukkan shawarwarin da Sheikh ya bayar. Ko da yake ina ganin a irin ƙasanmu, a me suna abin, a fita a taru jama'a ɗin nan, a fita procession, ina ganin bai da tasiri ƙwarai a irin ƙasarmu. Saboda haka in zai tasiri a America. Kuma akwai abin da nazaci Shek zai faɗi, saboda masani ne ƙwarai, amma kamar da ya ce yana magana ne da harshe na manyan mutane, saboda haka a yi masa uzuri. Ya kuma saba, ya daɗe rabon da ya majalisi a masallaci, ya fi a manyan ƙa'at, a manyan halls wanda za a tara musulmai da waɗanda ba musulmai ba, manyan gwamnati da sauransu, ya masu jawabi. To jawabinsa ya fi kama da irin wannan jawabin na diplomasiya. Ni ina ganin su procession ɗin sun fi amfani a irin su Amurka da ƙasashen da ke da tasiri. Mu a ƙasashen mu kullum akiban su ya fi, wato rashin ma'anan su ya fi amfanin su, ya fi amfanin su. Abinda na suke so mu ƙara shine aiki mai dogon zango. Shek ya yi ishara gare shi. Yahuda wannan, yan uwa, ku karanta littafin The Jewish Phenomenon, ka ga yaya ba Yahuda, duk da wasu za su ce maka shi ma conspiracy ne, shi ma makirci ne, shi ma Yahudu suna neman suna maka suna da ƙarfi. Wallahi gaskiya ne. Mutane ne miliyan 20 sun fi ƙarfin mutane biliyan 2 da ilimi. Ka duba a ƙarni na 20, na sha faɗi, ka duba wanda su karɓi Nobel Prize a duniya a ƙarni na 20 zuwa yanzu, ka duba mutum nawa ne. In Allah ya yarda, ban ƙirga ba, za ka samu fiye da 65% Yahudawa ne. Ilimi suke yi, karatu suke yi. Karatu nan ita ce kadai mafita, ita ce kadai mafita. Mu tashi mu ilimi, yan uwa, mu tashi mu yi karatu da gaske. Yanzu kwanan nan sai da na zubar da hawaye, sai da na zubar da hawaye ni kadai, na kai minti 10 ina kuka kamar an mun mutuwa, da na ga wai a Ilorin wata makaranta ta missionary tana nuna, tana celebrating yaran makarantar fiye da 30 sun yi scoring sama da maki 300 da wani abu a JAMB, makaranta ɗaya a Kwara, garin Malam Aminu, ba a Delta ko ina ne ko Abia da sauransu ba, a Kwara yara fiye da 30 a makaranta ɗaya sun yi scoring sama da maki 300 a JAMB. Muna nan muna bacci. To a waɗannan abubuwan muke buƙatar mu farka. Yaƙin da ke gabanmu yaƙin ilimi ne. Mu rufe ƙofa mu yi karatu, mu rufe ƙofa mu kutsa fannonin ilimi mabambanta, mu ma mu zama maɗaukaka a cikin fannonin ilimi, mu zama maɗaukaka a cikin technology, mu zama maɗaukaka a cikin duka ilimomin gudanar da rayuwa. Mu ba kanmu shekara 200 muna karatu, ba don mu danna Yahudawa ba, don mu ma Yahudawa adalci, don mu koya wa Amerika adalci ta gaskiya, don mu koya wa Birtaniya munafuka adalci ta gaskiya, don mu koya wa Amerika azzaluma adalci ta gaskiya. Mu gaya masu muna taimakon wanda aka cuta ko kafiri ne, muna yaƙi da wanda ya cuta ko musulmi ne ɗan uwanmu, uwa ɗaya uba ɗaya. A tsaida wannan adalcin na Allah akan wancan zaluncin da muke rayuwa a ciki. Kuma wallahi ba mu yadda da shi ba, wallahi ba mu yadda da shi ba, wallahi ba mu yadda da shi ba. Ko da cewa ba mu yadda da shi nan ba zai rasar da mu komai a duniya. Mun yadda, mun karɓa, mun ɗauki Allah subhanahu wata'ala akan Amerikar banza, azzaluma, maƙaryaciya, mayaudariya. In na faɗi wannan, ina nufin tsarinta na gudanarwa, ba ina nufin talakawanta ba, ba ina nufin mutanen ƙasanta wanda su suka bayyana kowane irin taimako da nusra ga ƙadiyyan Falasɗin fiye da kowa ba. Saboda haka ƙadiyyan Falasɗin ƙadiyyan mai cuta ne da wanda ake cuta, ƙadiyyan azzalumi ne da mazlum, ƙadiyyan makhur ne da ƙahir.
Ba wata ƙadiyya ce daban da wannan ba. Kuma wallahi da sauti mai ƙarfi muna ɗagawa wannan abin da ake yi, kuma duniya ma duk ta gani, ko ba mu faɗi ba. Muna da videos na Turawa, yanzu haka ina da fiye da 20 wanda suke nuna ashe dama suna jin kunyan values ɗin da suka ɓata lokaci suna karantawa suka zama professors, ashe dama duk ƙarya ne. A aikace gashi duk ya ƙaryata. America ta ƙaryata duk values ɗin da take kira zuwa gare su. Birtaniya ta karyata duk values ɗin da take kira zuwa gare su da baki. Saboda haka, ɗan uwa, dama ce yanzu. In ba don social media ba, da kafin social media Tura Yahudu abin da suke ƙoƙari sun mallake i'lam. Saboda haka ba wanda zai san me suke yi a duniya. Albarkacin social media wannan na wannan zamani, shi yasa wannan yaƙin, duk da figures da Sheikh ya faɗi da sauransu na waɗanda aka kashe da abubuwan da aka rasa, amma duk da haka wallahi a ƙarshe adalci shi ya yi nasara a wannan yaƙin, domin sun kashe, sun ƙona gidaje, sun yi nasara akan gidaje, amma wallahi sun rasa zukatan mutanen duniya, ba wai musulmi kaɗai ba, mutanen duniya gaba ɗaya, talakawa masu son gaskiya da ma wanda suke ruɗaɗɗu. Yanzu ko dai ka sami wanda ya tsaya ya ruɗe ne, ko ka sami wanda ya san kai, ashe duk abin da muke kira ga shi ƙarya ne, ya koma yana kira zuwa ga adalci, yana jin kunyan jingina kansa ma da ƙasashensa da daulolin da yake intisabi da shi. Kuma ku bari a je akwatin ƙuri'a a America, za ku ga tabbacin abin da nake faɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.